Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ƙadiran alaman ya sha. Wato lamarin Ubangiji yakan yi ne a yanda ya so, yayin da ya so, ko ana so ko ba a so. Allah ya ɗora wa Abdul-Jabbar wani ibtila'i ko kuma masifa da bala'i a yayin zamansa na kurkuku, kamar yadda jarida ko kuma gidan talabijin na Tsakar Gida ya tabbatar. Jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin mu bayyana muku cikakken bidiyo da zai tabbatar muku da cewar Allah zai iya mai abin da ya fi haka ma, ku daure ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon namu. Idan wannan ne kuma farkon zuwanka wannan tasha tamu, to ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun cikakkun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sanin kanku ne dai, Abdul-Jabbar ɗin a 'yan kwanakin nan maganganunsa ne ke karaɗe shafukan sada zumuntar zamani har ma da bakunan jama'a kan ɓatanci da ya yi ga shugaban halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da kuma yi wa wasu daga cikin sahabbansa ƙazafi da kuma shari, wanda sakamakon haka malamai suka titsiye shi domin ya nuna irin littafin da ya ga wannan abu da yake ikirarin cewar a littafi ya gani. Kuma a lokacin ya fara dibi-dibi na ganin cewar an tarfa shi kuma ba shi da hujjar da zai iya buɗowa a cikin wannan littafi. Hakan ya sa jami'an hukumar rundunar 'yan sanda ta tisa ƙeyar shi zuwa kotu, wanda daga bisani shi kuma Kuliya Manta Sabo, wato alkali, ya tisa ƙeyarsa zuwa gidan ɗan Kande, wanda a halin yanzu ya shafa kwanaki kusan 5 a cikin gidan kurkuku. To labarin da muka samu daga gidan talabijin na Tsakar Gida ya tabbatar da cewar an rawaito cewa Abdul-Jabbar ya gamu da wata masifa ko kuma bala'i a cikin gidan kurkuku, wanda duk masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su tabbatar da cewa wannan sakayya ce ta taɓa muhibba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya yi Allah ya fara nuna mai, wanda an tabbatar a cikin bala'in da ya faru da shi, an tabbatar da cewar har kashin jini yake yi, wa iyazu billahi, wanda an rasa kuma menene mafita ko kuma menene musabbabin abin da ya sa wannan abu ya faru. Wasu sun ce ko ya ci guba ne ko kuma wani abu dai makamancin hakan wanda ya faru da shi, a ce mutum yana fitar da kashin jini ko kuma yana fitar da jini ta duburar shi, wa iyazu billahi. Kai, Allah mai iya kamu ne, kuma Allah idan ya so a kowane hali kake zai iya hukunta ka sakamakon gwargwadon abin da kai na saba masa ko kuma taɓa muhibba ta manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku ci gaba da biyo mu dai, za mu nuna muku cikakken bidiyon da zai sa duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yi mamaki ba idan Allah ya nuna mai irin wannan ishara da ya nuna mai a kurkuku, a ce mutum yana aman jini ko kuma kashin jini wanda kalau kuma aka san shi kuma bai taɓa yin irin wannan larura ba. Kafin mu je dai ga nuna muku bidiyon, a lokacin da wannan abu ya faru, wasu da yawa daga cikin ɗaliban Abdul-Jabbar waɗanda suke soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaskiya sun fito sun nuna bara'arsu da kuma tawaye ga Abdul-Jabbar, domin suna ganin cewar imaninsu ya kai su zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yada Abdul-Jabbar, domin ba zai yiwu ya fito a matsayin shi na malaminsu kuma yana cin mutuncin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama su ci gaba da yi mai biyayya ba. Wanda an jiyo sautin muryar wani daga cikin yaransa da yake ikirarin cewar ko gwamnati ta kyala Abdul-Jabbar, su kuma ba za su ƙyale shi ba, wajibi ne sai sun ƙona gidansa kuma.
Sai dai abin da hali ya yi. Yayin da wasu kuma daga cikin yaran suke ikirarin cewar shi fa ko a hanyar bata yake ba za su bar Abdul Jabbar ba domin sun zaɓe shi. Ma'ana dai idan ka duba ma'anar mutane ta biyu waɗanda suka ce suna tare da shi ko daidai ya yi ko kuma ba daidai ya yi ba, sun fifita Abdul Jabbar ɗin a zuciyarsu sama da yadda suke son shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama. Kafin dai mu kawo muku wannan bidiyon, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka sada mu da soyayyar Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Ga bidiyon nan ku kalla.
Shi kuma annabi a tsakanin mashayi da mayaudar ya je. To hasali ma dai ai an kira su ne dan ɗaurin auren nan ba za a yi ba annabi ba ko babu wakilan annabi ba ko. To shine aka ba su suka ci suka sha suka bugu. Don haka su a buge, ita amarya a buge, uban amarya a buge, aka ɗaura auren annabi na farko. Sun ce rijalu rijalu sahihi, a buge aka ɗaura annabi aurensa na farko. La shi la wakilansa la amarya la waliyin amarya, a buge kowa yake. Aka ga ɗaura auren na na Khadija. Dan ne auren da aka ɗaura shi a buge, kun ga ba magana fitar tsatsarkan nasaba, to magana ta dawo aikin kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A babu shakka na san duk yan uwa suna sanada cewar lokacin da aka yi auren na Khadija, Allah ya kare da gare ta, wato annabta ma bata zo ba tukunna. Dan mu gane sai annabta ta zo sannan za a yi magana hukuncin kaza haram kaza halal. To amma wannan an ɗauko shi ne da niyyar a yi cin zarafi ga manzon Allah. Shi yasa aka ɗauko aka ce wato auren ga abin da ya faru a ciki saboda za a fitar da nasaba mummuna. Saboda haka a nan wajen muna tuhumar shi Malam Jabbar da cewa ya fito inda a cikin wayannan hadisai da aka bai faɗa da kansa, ya fito inda aka ce annabi dan giya ne, ko kuma ya kawo inda wannan magana, tunda akwai inda yake magana cewa Muslim ya rawaito har da ba da lamba, to sai ya kawo gurin. Sannan ya da'awar fitowar zuriyar manzon Allah daga tsatso wanda suke maras kyau, wannan wai shine abin da malamai suke so a yi. Sannan kuma ya faɗi magana zuwa ɗaurin auren na Khadija, ya ce da annabi a gurin. To kaga yana da kyau a wannan hadisi, duk da ba mu zo magana kan tabbatuwar hadisin ba, amma ya fito mana da inda wannan magana take a cikin wannan hadisi. Assalamu alaikum.
Yanzu za mu ba da abin magana ga Malam Abdul Jabbar, zai yi minti 10 don ba da amsa akan. Za a dawo kanka, kana da minti 5. Amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su. Har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyi nan da kyau in ana gabatar da su, saboda in an gabatar da tambaya in an tashi sai a ji kana wata magana daban. To amma dai ga shi malam Maɗatai zai minti 10.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka Malam Jabbar, wannan tambayoyi da aka rattaba maka su baka ba da amsa su ba har yau. Faɗin ka cewa ta'aridi ne, ma'ana jirwaye da kamar wanka ne, to ya kamata ka buɗe littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan, sannan mu gane cewar e lallai waɗannan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana. In ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi, ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba, to ya tabbata wannan magana ta gaci. Wannan abu na farko kenan, domin wannan lafazi ya yi muni. Kamar yadda muka sani, wannan gari namu, garin Kano, gari ne na masoya manzon Allah babu shakka, kuma a garin da ake karanta littafin Ashfa, wanda duk lokacin da aka ce a azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin Ashfa saboda faɗar girman manzon Allah. Kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi. Mu abin da muka sani ba a faɗa a jingina ta zuwa ga annabi, sai dai iyayen mu sai sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah. Amma a iya ɗauko lafazin ɗan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad, sannan a ce wai a cikin littafi ya zo. To wannan fa kaɗan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su ba har yanzu. Sannan idan mun kalli abin da malamai suka faɗa, Alƙali Iyad a cikin Ashfa ya faɗi cewa Idan mutum ya ce ɗan maɓalli na manzan Allah ya yi datti, in dai ya nufi aibata manzan Allah da shi, to hukuncinsa kisa ne, ba wata magana. To wayannan gurare daban-daban da alƙali ya yi wannan magana, wanda littafinsa cike yake da bayani akan haƙoƙin manzan Allah, wanda duk wanda gan shi a wannan guri, wannan hamasarsa da manzan Allah ce ta kashi wannan gurin. Saboda me? Saboda wannan abin a yaƙi, in abin zai yiwu, ni a shawara ta Malam Jabbar, babu wanda baya kuskure. Waɗannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko ɗaya a cikinsu, ka fito ka ce ka yi kuskure akan abin da ka yi. Wannan kuma ya rage tsakaninka da gwamnati, ka ci gaba da tuba zuwa ga Ubangiji. Amma ni wannan shine shawara ta. Amma wayannan lafuzza hukuncin su tuni malamai sun faɗi shi a cikin malaman musulunci. Alƙali iya yana faɗa a cikin juz'i na 2 a babi na 6, yana faɗar hukuncin masu haƙaito zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah. Alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗa wa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi, ba wai maganarsa ba ce, a'a, ba maganar wanda yake cewa ya hakaito da gurinsa ba ne ba, to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta yi masa amfani ba. Za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa, kamar yadda gashi abin da ke faruwa kenan yanzu. Duk wayannan lafuza munana baka iya fito da su ba. Sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren Nana Khadija, Allah ya kare da gare ta, wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya, ita a buge, babanta a buge, sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah a ciki. To muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo, ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin, ga inda aka ce ba aka ce baban manzon Allah ya zo gurin, sannan ya magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu. Hatta na farkon hadisai ne guda biyu duka wanda ya ta'aridi ce wannan shan giya ya to yana mana da buƙatar ya fito da hadisan, ya ce ga inda magana ta zo, ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina wa manzon Allah ita. Assalamu alaikum warahmatullah.
To za mu koma wajen Malam Abdul Jabbar minti 5 ɗinsa.
Algata malam, batun cewa ɗaya ɗaya ake ɗauka. To me hikimar ɗaukar ɗaya ɗaya a lokacin da ba zai yiwu kai bayani ba? Shine alƙawo filiyar da ake faɗa. Abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana, karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa.